Shi ya ɗauki nauyin buga banner, zuga banner wanda ake ta shi ta wannan fafutuka, shi ma Allah ya saka mishi da alheri. Kowa dai da nashi da wanda suka yi ta taimakawa mafi ƙarancin abin da suke da shi, Allah ya san ko su waye. Allah ya saka musu da alheri. Kuma za ku iya ganin ga wannan banner, za ku iya ganin ga sunan foundation ɗin da muke da shi, wanda kai tsaye yanzu wanda yake Asalin Islam Da'awa Foundation, wanda yake da suna da Larabci Mu'assasatu Da'awat Asalin Islam, wanda ake da shi, wanda yanzu haka muna process na samun registration nashi. Muna ƙoƙari yanzu a yi mata rijista da mun tura sunaye. Tuntun muke ta fafutuka har ma an so to wancan ya mana wahala sosai. To amma akwai ɗaya daga cikin ɗaliban wance ta ɓangaren mata ta tura abin zuwa ga mijinta, wanda a yanzu haka ana neman shi kuma wajen naira 70,000 domin kuma aiwatar da zaman da foundation ɗin ya zama ya rijista da SCA, ACS ake ce mishi ko CA ne, CAC ko shi. To kuma ƙarƙashin wannan Asalin Islam Da'awa Foundation akwai activities da shi wannan a association yake, wanda gaskiya an makara da yawa, amma ɓangaren mata, kan san mata sun fi maza ƙoƙari. To dan lokacin da aka dan samu na distance daga lokacin da aka fara tafsiri zuwa lokacin da za a rufe, a ƙarƙashin wannan foundation ɗin da daman foundation ɗin akwai maza akwai mata, da maza ne zalla, to yanzu mata sun shigo wanda suna ƙarƙashin ɗalibanmu ne. To su kuma sai suka yi yunƙuri suka ce to ba za a ba foundation ɗin da ya wuce a wannan watan ba ta ka wani abu ba, ba tafsiri kaɗai za ta yi ba. Su kuma yanzu sun ɗinka ma marayu kaya kala ɗaiɗai har 12 da kuma abubuwa na alheri wanda za mu yi launching nashi shi kuma zuwa gobe ga marayun da za a ba mu wannan kayan. Su kuma suka yi ta contributing nasu da ɓangaren su, su mata suka yi wannan aiki. Saboda haka su ma Allah subhanahu wata'ala ya sanya musu a mizani, ya yawaita mana irin. Saboda activities na wannan Da'awa Foundation din idan ya tsayu, shine na farko wannan association din. Ka san in kana harka ta addini yanzu, in baka da association to abin ka zai riƙa tafiya babu ba wato yadda ake so ba. Dan ko shugaban kasa za a gani za a ce a ƙarƙashin me ka zo, an fahimta? To saboda haka za ka samu duk wanda suke harkokin addini na Kirista suna da wannan association. Mu ne dai musulmai sai ga sai a hankali. To shi yasa a ƙarƙashi tana da manufa kamar guda uku yanzu a ƙarƙashi. Na farko, ƙoƙarin kare mutuncin wa'inda suka shiga addinin Musulunci shine aikinta na farko. Duk wanda suka shiga addinin Musulunci ba su da gata, za ta yi musu gata. Kwanan nan akwai wanda ta musulunta, kuma a ƙarƙashin foundation ɗin nan mun yi mata wani abu wanda ba su sawa, kuma akwai basuka da ake bin mahaifiyarta. Duk foundation ɗin ta yi wannan aikin, a ƙarƙashin muka yi wannan aikin. Kuma tana nan yanzu haka ba ma kayan sutura take da shi sosai ba, saboda asalin kayan da take sa lokacin da take Kiristanci kaya ne masassu masu tsaraici ne, yanzu kuma tana buƙatar kayayyaki wanda dai an ɗan yi abin da aka yi ne. To kuma na biyu akwai taimakon marayu a ƙarƙashin wannan foundation ɗin, an fahimta? Na biyu, na uku akwai wato ainihin me, akwai taimako na gajiyayyu, amma wa'innan biyun su ne me, su ne al'ahammu yanzu wanda muke so mu ci gaba da yi. Kuma tana da mission na zuwa da'awa ƙauyuka, wanda kafin Ramadana mun so mu je wani ƙauye, wanda fara da'awar mun je wani ƙauye mun yi da'awa, wanda kuma a ƙarƙashi an samu nasara ta fuskan wata ƙungiya ta Saudiya ta ɗauki nauyi na yi ma wasu yin borehole, wanda a ƙarƙashin foundation ɗin ne muka musu borehole, wanda suka turo har naira miliyan 1 babu dubu 200. Miliyan 1, miliyan 1 babu dubu 200. An fahimta? Miliyan 1 babu dubu 200, naira 800,000 kenan ko? To saboda haka suka turo suka ce a yi ma wannan mutanen borehole. To sai aka samu rikici da matsaloli game da yin borehole ɗin. Ga kuɗi an turo, amma an je za a yi borehole ɗin, waɗanda suke ba musulmai ba a wajen suka hana a yi ma musulmai borehole a wajen. To kaga in association ɗin tana da ƙarfi za ta yi yaƙi da su domin a yi ɗin. To sai ya zama cewa an hana, aka haƙura. Muka kira su daga Saudiya, muka kira su, muka gaya musu cewa ga abin da ke faruwa, sai suka ce to.
Kuɗi dai ba za a dawo da shi ba, a nemi wani gurin aje a yi. To muka je muka ta zaga, muna ta neman ina ya kamata suke da buƙata, sai aka samu wani guri nan Sabon Karshi. Muka je muka duba wajen, ga masallaci suna gina ba su gama ba, amma ya rabi dan ba ma kai linta ba, sannan gashi ba ruwan sha, suna wahala. Sai na ce to a kira masu aiki kawai su zo su yi survey, su ba mu su result, za mu zo mu fara aiki. Ana zuwa washe gari aka yi maka aiki, muka kammala cikin sati ɗaya. Yanzu haka akwai borehole a wajen, kuma ƙarƙashin wannan foundation ɗin ne. Kaga yana da amfani. Sannan na biyu, yanzu haka masallacin da suke a wajen, na gaya muku bai kai linta ba. Wani ya kira daga Amerika, ban san shi ba, ban san daga yadda yake ba, amma ya kira daga Amerika yake cewa shi sunan shi wane wane, yana bibiyan program da muke a YouTube da Facebook. Da haka ina wannan masallacin da aka ce ba a gama ba? Na ce yana nan. Ya ce to in Allah ya da za su yi aikin shin Allah ya da. Amma na gaya masa cewa yanzu muna program na Ramadan, tafsirai, ya bari zuwa bayan sallah za mu je mu bincike wajen, mu san me ya kamata a yi, sai in bashi feedback insha Allah. Allah ya saka masa da alheri. Akwai Alhaji Hassan, shi ma wannan sananne ne wanda kowa ba kowa ya san su ba, amma wanda suke cikin association ɗin nan sun san shi. Yana daga cikin wanda ya ta ƙoƙari wajen ganin abubuwa sun tafi. Don yanzu kun ga tafsirin nan da ake ta yi, me aka tara, me aka aje? Ko 7,000 ba a tara ba. To kaga alaran ma bai jan baki, ga yan agaji, ga mai recording. Kakka yi magana na ni ba na ba kan ma ka yi magana na ni, wayana ake magana. Kaga duka sai a hankali. 7,000 wa za a ba mu, wa za a hana? Eh, to kaga akwai matsala. To wannan yasa shi Alhaji Hassan ya yi ƙoƙari wajen ba da kuɗaɗe domin shi ma ɗan rage wasu zafi dangane da wannan matsala insha Allah ta'ala. To saboda haka Allah ya saka wa Hassan alheri da kuma abin da ya zai samu, Allah ya saka ma kowa da kowa da alheri. Akwai kuma Alhaji Abdulrahman, shi ma yana daga cikin masu taimaka ma wannan association din, Allah ya riko da hannayensu. Akwai kuma wata Hajiya Balaraba, ita ma tana daga cikin duk wayannan mutanen da nake lissafa maka, duk ba kasan nan suke ba, ba kasan nan suke ba. Ita ma tana daga cikin masu taimaka ma tafiyar. Da dai wanda muka sani da wanda muka sani ba, suna nan a gefe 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 dai, wasu mun san su, wasu mun san su ba gaskiya. Dan kaga association din yana da amfani, saboda irin wa'annan su personal wannan ne mu'amala ce, amma kaga idan akwai association za a samu account number. To wani ma bai ma so ya turo, bai so a san shi. To in ya ga account number kawai sai ya tura. To wannan amfani association din wanda za ta yi aiki yadda ya kamata. To za mu yi launching nata, amma ba yanzu ba, sai lokacin da ta samu wato certificate yadda ya kamata. Amma muna faɗa muku dai manufar tafiyar ne, kuma har yanzu tafiyar tana buƙatar taimako kamar yadda kuke ji daga bakina. Saboda haka Allah subhanahu wataala muke roƙo ya cika mana wayannan buri. In kuma ba ma raye, Allah ya kawo wanda za su cika wannan buri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Yanzu shine ajandar mu ta ƙarshe. Kamar yadda na faɗa, muna da association Asadul Islam Da'awa Foundation, ga ta nan a sama, kowa yana kallon ta, sunan a sama. A wannan association ne, ma'ana mu'assasa ce wacce take da manufa kamar haka. Manufa na farko, da'awa da yada addinin Allah lungu da saƙo, musamman kuma a ƙauyuka. Manufa ta biyu, kare mutuncin waɗanda suka shigo addinin Musulunci, baƙi kenan. Manufa ta uku, kare martaban marayu da tallafa musu. To wannan shine. Kuma ƙungiyar ta fara aiki tun da jimawa, sai dai ƙungiyar bata samu rijista ba har yanzu. Ana kan wato ainihin hanya ko kuma ana kan tafiya zuwa rijistan yanzu, saboda idan an yi rijistan ƙungiyar zai ba da daman ya zama tana da account, standard account. Saboda kun sa akwai mutanen da suna son su riƙa ba da tallafi, amma in ba ku da standard account ta association ba za su yi ba. Sannan kuna da wannan association ɗin za ku iya tunkaran gwamnati ga dukkanin matsalolin da ya faru, ko kuma za ku iya zuwa ku kwato haƙƙin wasu musulmai cikin mutunci da girmamawa. To wannan yana daga cikin haƙƙin abin da ƙungiyar ta sa take so ta sa a gaba. A ƙarƙashin wannan ƙungiya mun ta samu daman gina ma wasu bayan Allah borehole, wanda shine abin da ƙungiyar ta fara yi a cikin aikinta na farko bayan da'awa, wanda wasu bayan Allah cikin Ƙungiyoyi na masu tallafi daga Saudiya suka yi wannan aiki, wanda har yanzu haka a Sabon Ƙarshe akwai wannan borehole ɗin yana na yana gudana. Na biyu, ƙungiyar ta samu wato ɓangaren mata, tana da ɓangare na mata waɗanda suke don tallafa ma, wato suke aiki a ƙarƙashin ƙungiyar, wanda su kuma a cikin wannan tafiyar, duk da an makara, bata shirya yin irin wannan aikin ba, amma su suka yi ƙoƙari. Don na gaya muku, mata sun fi maza yunƙuri gaskiya, wanda yunƙurin da mata suka yi ne a 'yan kwanakin da aka fara na wannan watan yasa suka ce su kuma za su ɗauki aikin ƙoƙarin ɗinka ma marayu kaya wanda ya sawwaka a ƙarƙashin tafiyar. Wanda za ku iya ganin kayan gashi nan a gefe, an samu kala nawa? Nawa aka samu? Kala 11 ne ko biyu? Na ma duka gaba ɗaya. Na mata nawa ne? An samu kala shida na mata marayu wanda iyayen suka mutu. Na mata, na maza guda nawa? Guda nawa? Na maza guda uku in aka hada, sannan da hijabai guda huɗu manya da ƙanana, wanda take so ta gabatar da shi zuwa ga wayannan marayu. Akwai sunayensu wanda kuke so ku ba ma da yana jiki ko? To saboda haka da kuma takalmi kafa biyu, saboda yanzu a wannan yanayi akwai wanda za su yi sallah ba kaya, to kuma wannan zai taimaka a sanya masa farin ciki, wanda kuma Annabi ya ce ni da wanda ke taimakon maraya kaman gani kafada da kafada da shi a gidan aljanna ne. Allah ya sa wannan a mizani. Da haka masu kallon mu da sauraron mu tun daga nan har zuwa waje, masu saurare har zuwa social media, wannan shine aikin wannan ƙungiya. Kuma ƙungiyar tana da zaratan mutane wanda tun kafin ma a ce an fara sa ƙungiyar ta tafi, akwai wanda suna tallafa ma tafiyar tun da dadewa, an gane? Kuma ba za mu gushe ba, muna addu'a alheri musamman zuwa ga na farko akwai Alhaji Abdurrahman, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alheri, yana daga cikin masu taimaka ma tafiyar nan. Allah ya masa ya riko da hannayensa, ya kara ma arzikinsa ya dukiyarsa albarka. Akwai Alhaji Hassan, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alheri, ya kara ma dukiyarsa albarka, ya riko da hannayensu. Akwai Alhaji Mustapha wanda yake zaune a wato ainihin Amerika, wanda shi kuma ya ɗauki nauyi na yana so zai, akwai inda muka yi musu borehole, akwai masallacin da aka fara aka yi rabi ba aka yi linta ba, ya gani ce to ya kira ni tun daga US cewa yana so da Allah aikin masallacin nan yana so zai ba da gudunmawansa aiki. Na ce to ya bari zuwa bayan azumi za mu je mu tuntuɓi wajen mu ga me ya kamata a yi, sai a zuwa gabatar da aikin masallaci, tunda kuma an musu borehole kuma ga masallaci babu, za a gina wannan. To shi ma Allah madaukakin sarki muke roƙo ya riko da hannayensa a cikin azumin nan ma ya abubuwa na alheri, Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alheri. Akwai, ina ji akwai wata kuma ana ce mata Balaraba, Hajiya Balaraba, ita ma tana daga cikin waɗanda su ma suke ɗan ba da gudunmawa game da tafiyar. Allah subhanahu wata'ala ya saka mata da alheri, ya yalwata arzikinta, ya biya mata bukatunta na alheri. Allah ya biya musu bukatunsu baki ɗaya, da dukkan wanda muka ambata da wanda ba mu ambata ba masu biye da mu, Allah ya saka musu da alheri. Da kuma wannan su ne dai waɗanda nake ta ambatowa, yana ji ban missing ɗin wasu ko? Ban yi missing ɗin wasu ba. To da duk da dai haka ya kamata mai addu'a zuwa ga ita Majmu'al Abdanawal, ita wanda suka yi ɗauki nauyin borehole, wacce take Balarabiya da ke nan ƙasar Saudiya, Abdanawal wanda take da foundation na ƙarƙashin Saudiya suka yi wannan, ita ma Allah subhanahu wa ta'ala ya biya musu bukatunsu na alheri. Da sauran wayanda suka san muka sani da masu taimakawa 'yan ƙasa ƙasa, duka mun san su, wasu mun san mu, wasu ba mu san su ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alheri, ya biya musu bukatunsu, ya wato ainihin riko da hannayensu baki ɗaya. Da kuma musamman zuwa ga babban malaminmu wanda aka sani da Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, shi ma yana daga cikin waɗanda a watan Ramadanan nan suka yi gudunmawa, wanda ministan sadarwa kenan. Allah ya saka masa da alheri, ya biya musu bukatunsu na alheri baki ɗaya. Allah ta'ala ya riko da hannaye baki ɗaya. Saboda haka kai tsaye yanzu za mu wato ainihin ba da kayan zuwa ga ahalinta. Inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah ya umarni da a ba da amana zuwa ga ahalinta. Saboda haka Kai tsaye yanzu bari in miƙe, ko ba na miƙe ba. Malam zagayo da Allah. Yalla miƙe mana, kai ma miƙe. Ga malam, malama Mero, malama wannan ga sunan baki su shigo da malama, ga tanan da suna malama Jimmai, ga malama Mero, malama Mero bismillah shigo. To sabon zama ya zo kenan. Malama bismillah. Ga kayan nan bari mu zo mu gabatar kafin su wayannan bakin namu mu gabatar musu da shi. Malama Mero, to tunda malama Mero ta zo, to za mu ba da wannan kaya na marayu ta ba mu wa'inda suke da haƙƙi a kansa. Daga nan kuma wasu na ɓangaren mata kenan, na ɓangaren maza sai mu ba malama Zaujat ita ma. To bari mu fara gabatar da ɓangaren na matan, malama Zaujat sai ta fara bayarwa. Malama bismillah. Zainab Ishaq, waye Zainab Ishaq? Za ta anshi abinta a hannun malama Zainab Ishaq. Malam Kabiru, hoto hoto yana da kyau wajen yin hoto. Zo mana, zo ɗaya mana sai ka ɗauka? Yawwa. Na'am, takbir. Sai kuma ya su zo ta wajen banan nan zai fi kyau ko? Na ba ku zo ta nan. Wannan kujera dan cire mana shi malam. Yawwa, malama bismillah ku zo ta nan saboda ya zama isu wannan. To wanda baba ko ka kan taka kyau. Akwai Hajara menene, Hajara menene? Mika'il. Akwai Hajara Mika'il. Wace ce Hajara Mika'il? Ta zo ta ansa ta ita ma. Yarinyar ta yi bacci aka ce wannan mahaifiyarta ce ta wata ansa ko? Na'am, sai wa? Amatullahi Adamu. Waye Amatullahi Adamu? Idan ba ta nan kowaye wakilinta ya zo ansa ko wakiliyarta. Amatullahi Adamu. To, na matan kenan ko? Amatullahi Adamu. Na'am, a takbir. Na'am, sai Khadija Saleh. Khadija Saleh. Na'am. Wa Khadija Saleh? To, ina yarinya? Maman to za ta amsa mata, bismillah. A takbir. Allah ya saka da alheri. Fatima Muhammad. Waye Fatima Muhammad? To ta amsa. Ai son samu da kun zo mana da yaran naku da yafi kyau. Amma ba komai. Waye Fatima Muhammad? To in bata zo ba wakilanta su amsa mata. Wakilanta su amsa mata. Na'am. A takbir. Na'am, sai kuma Hafsat Haqilu, ba Haqilu ba Aqilu. Wakilanta su zo su ansa mata. In ba ta su zo ko wakilanta su. Hafsat Aqil. Waye wakilinta? Na'am.
A takbir. Shikenan? Na matan ne wannan? To na matan kun san yaran fiyawa. To wannan kuma Fa'iza Mika'il. Waye Fa'iza? Ita ma ga nan a kayan sallah. A takbir. Insha Allah. Sai kuma Zainab Saleh. Waye Zainab Saleh? Na'am. At-takbir. Sai kuma wa? Sharifa Alqasim. Ko? Haka ne? Sharifa Alqasim ina take? Na'am, at-takbir. Sai wa? Sai Asiya Aqil. Asiya Aqil. Ina take? Na'am. Ki waigo haka. A takbir. Na'am. Sai wa? Sai Shukura Yusuf. Shukura Yusuf. Waye Shukura Yusuf? To wakiliyarta ne ko ita za ta amsa? To ga ta nan. Shukura Yusuf. A takbir. Insha Allah. Sai wa? Sai Fatima Isa. Kai, mata fa sun kwashe abubuwan nan fa. Wai me muka yi muku ne maza mu? A'a, wala fa akwai rashin adalci a cikin. Fatima Isa ko? Isa, wace Fatima Isa? Na'am, na'am. Bismillah. Ina Fatima? Mahaifiyarta ko? To ga mahaifiyarta za ta amsan mata. Na'am. Kun san gwara a riƙa yin bayani ka ɗauka ita ce mareniya. To wakiliyarta ta amsa. Shikenan ko? To malama Mera za ta ba da na maza yanzu kai tsaye. Waye wannan? Abdul Aziz Alqasim. Wa na yake? Bismillah. Yawa malama, insha Allah. Wai ko ka kallana. Yawa. Takbir. Sai waye? Eh? Isa Sani. Waye Isa Sani? Isa Sani. To ga wakiliyar nan ko? To takbir. Allah saka da alheri. Ya kamata su riƙa zagaya saboda abin ɗaukan nan. Ko riƙa zagaya. Malam Kabiru, masu wucewa nan. Wannan kuma waye? Mubarak Bello. Waye Mubarak Bello? Ya zo ya amsa. Na'am. Mubarak Bello. To ga wakiliyarsa nan za ta amsa masa. Takbir. Sai kuma Anas Abubakar. Wa Anas Abubakar? Na'am. Zagaya ta bayawa saboda daga. To ga wakiliyarsa za ta amsa masa. A takbir. Na'am. Sai wa? Aminu Abubakar. Aminu Abubakar ya zo ya amsa. A takbir. Masha Allah. Sai wa? Shikenan ko? To kai, Allah ya albarka. Allah ya ƙara riko da hannayenmu. Saboda haka wannan shine albarkar rayuwan. Allah kuma ya sa Ya yi albarka ga wayannan marayu. To saboda haka kai zai a gurguje za mu ba ma Malama Mai da ta zo ta mana ilka'in wasu kalmomi game da wannan ziyara da ta yi. Allah ya saka mata da alheri. Malama, bismillah, mai kamata.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan guri a wannan rana ta 27 ga watan Ramadan. Gashi cikin ikon Allah da yardarsa, Malam ya fara tafsir tun daga farkon Ramadan, gashi yau kuma za a rufe. Fatanmu dai Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkaci karatuttukan da muka saurara. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Ya kamata 'yan uwa mata mu sani, mal ilmu illa bil amal. Ilimi ba komai ba ne face kawai aiki da shi. Muna ƙoƙarin fita neman ilimi a ko'ina da sauraron karatun Alkur'ani ga wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bata iko. Domin fitan ma ki saurara ko kuma ki nemi ilimin wata kyauta ce da Allah Maɗaukakin Sarki yake bayarwa ga wanda ya ga dama. Kamar yadda malaman ilimi suka ce mana, al'ilmu nurun ya ƙasifuhu Allahu fi qulubi man yuhibbu. Ilimi wani haske ne da Allah Maɗaukakin Sarki yake sanya shi a zuciyan wanda yake so. To idan Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe ki, ya sanya ki cikin waɗanda yake so, ya baki daman fita neman ilimi, babban abin da ya rage shine mu kwatanta aiki, mu riƙa kwatantawa, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu. Gashi za mu je, za a rufe ne saboda gabatowar rana mai albarka, ranar Idi. ‘Yan uwa mata, mu ji tsoron Allah. Muna fita Idi, Allah ya taimake mu. To amma irin fitan da muke ya saba ma shari'a. Mu ji tsoron Allah. Idan za mu je masallacin Idi, mu tafi cikin natsuwa, muna addu'o'i da kabbabbari kamar yadda aka umarce mu. Sannan shigar da za mu yi ta zama bata saba ma shari'a ba. Sannan idan muka je wannan guri, mu kiyaye wannan ɗabi'a da muke ta ɗauke-ɗauken hoto, ba shi ya kai mu ba. 'yan uwa mata, mu ji tsoron Allah. Guri ne da Allah Maɗaukakin Sarki yake karɓan addu'a, ba a mai da addu'an wanda ya roƙa. Da wannan ne ya sa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu daman mu fita mu je masallacin Idi, ko da baki da tsarki, ki koma daga baya ki zauna domin ki yi addu'o'i don a karɓa miki. Saboda haka idan za mu fita, mu ji tsoron Allah a fitan da za mu yi. Ba a hana ki yin ado ba, rana ce ta ado. Idan kina da sabo ki sa, idan baki da shi ki wanke wanda kika ga yafi kyau a kayanki ki sanya. Amma ki tafi ne bil ikhlas, da tsarkake niyyarki. Idan kika je gurin kuma aka idar da ibada, ki zauna ki yi addu'o'i da kabbarbari da ake yi, sannan ki dawo gidanki cikin natsuwa. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana wannan rana mai albarka. Muna mika godiyarmu ga Allah, sannan muna ƙara roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya yalwata kabarin mahaifinmu Malam Alƙasim. Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa fuskokinmu da nashi a gidan aljanna. Shine wanda ya assasa wannan aiki da muke ko ta ko'ina. Ba mu da abin da za mu ce face mu gode ma Allah, mu dinga tunawa da shi a koda yaushe. Insha Allah yana cikin addu'o'inmu a duk inda muke. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masanya masa rahama a cikin kabarinsa. Allah ya haɗa fuskokinmu da nashi a gidan aljanna. Allah ya saka mu kowa da alkhairi ku da kuka saurara. Allah kuma ya ƙara ma malam ilimi da basira. Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu baki ɗaya, ya tara mu a gidan aljanna. Wannan aiki da aka yi ma marayu, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkaci dukiyan waɗanda suka ba da wannan sadaka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara albarka a cikin wadda ta rage. Allah kuma ya nuna musu kayansu a mizani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Allah ya saka ma Malama Mero da alkhairi, ya kuma ƙara hasken karatu.
Ya kuma ƙara ɗaukaka baki ɗaya. Saboda haka da ƙarshe akwai Malama Jummai, ga ta nan tare da mu ita ma. Ba mu sani ba ko akwai guda minti 2 bai ga mata a gurguje.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. At-takbir. Allah Ubangiji, da farkon kalmata, Allah Ubangiji ya saka wa wannan malamin Abdulrashid da alkhairi. Wa'anda suka zo wurin nan, Ubangiji Allah ya haɗa kawunanmu a gidan aljanna. A gurguje, ba ni da abin da zan ce domin malamai sun riga sun gabatar. Akwai malamai na maza da mata. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Yana da kyau, kamar yadda malama ta yi bayani a kai maganan zuwa idi. Mu gyara halayenmu, yayan uwa mata. Mu gyara zukatanmu. Ba mamaki wannan lokaci da kika gani ba za ki ƙara ganin shi ba. Babu mamaki. Akwai wanda aka fara da shi, akwai wanda aka kai tsakiya da shi, akwai wanda ba za a kai da shi ba. Don haka ni kira nike da 'yan uwa mata, mu gyara halayenmu, mu gyara zukatanmu, saboda Allah ya tausaya mana ranar gobe kiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To jama'a, wannan taro ya zo ƙarshe. Saboda haka ina addu'a na musamman ta ƙarƙashe zuwa ga ɓangare na mata wanda ke ƙarƙashin wannan association, tun daga kan su Malama Maman Sadiq, Malama Farida, Malama Maman Nura, Malama Khadija kenan, da Malama Bilkis Jibrin, da sauran wayanda ba ambata sunansu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alheri, ya riko da hannayensu, ya sa wannan shine sanadin shiga aljanna baki ɗaya tare da ku baki ɗaya. Sannan da ƙarshe ina ƙara addu'a ta musamman zuwa ga Alhaji Dan Tsoho wanda yake da wannan guri. Allah subhanahu wa ta'ala ya madukiyar shi albarka, ya saka masa da alheri, ya ƙara masa buɗe, ya ƙara mashi ɗaukaka, ya tsare shi daga sharrin maƙiya. Kuma da addu'a ta musamman zuwa ga Alhaji Sarkin Hausawa, shi ma yana daga cikin wanda ya taimaka ma da kayan sauti. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alheri. Da kuma addu'a ta musamman zuwa ga masu hidima yau da gobe, ga Malam Kabiru sakatare mai ɗaukan bidiyo, da kuma Malam Yakub wanda bai samu zuwa ba, da kuma Allah ran ma'ana ga yanan Malam Sadiq gashi na a haguna. Allah ya saka masa alheri, tunda aka fara wannan bai gajiya ba, mun da rashin lafiya da ya dan kwana shi kama shi da kwana 2 da bai zo ba. Kuma abubuwan da ke kan shi yana da yawa sama da yadda ke tunani, amma haka yake daurewa ya tattako ya zo. Allah ya saka masa da alheri, ya sa wannan ya zama sanadin shiga aljanna baki ɗaya. Da kuma wayanda suke ƙoƙarin fito da kayan sauti, Malam Sabo yana daga cikin wanda ke ta ƙoƙari na neman taimako fi sabilillah dan abubuwan su tafi daidai. Kusan za a iya cewa abin gaba ɗaya an saka mashi ne gaba ɗaya, shi ke ta kai komo. Wasu matsalolin in ba shi wallahi za a ga abin kusan ba zai yiwu ba ne. To saboda haka shi ma muna mishi addu'a, bukatunsa na alheri Allah ya biya masa, ya tsare shi daga dukkan sharri baki ɗaya. Ga Baba Koko da tsohuwa, ga ta nan mai ran ƙarfe, Allah ya kara miki lafiya. Ita ma za ki ga ka ni anya ba ta yi fashi kuwa, ba ta taɓa fashi ba, ya wahala, kuma tana nan a hannun dama nan a taka haka. Wata rana kawai sai ko wallahi ta balle da tafsiri. Da nan addu'a ta na musamman ga Hajiya Maman Kuriya, wanda kowa ya santa, mace mai kaman maza, ta yi ƙoƙari sosai sosai. Don lokacin da ake ta tunanin nawa aka tara, nawa aka aje na abin da za a sallama alarama da masu wannan, aka ci abin da aka tara bai da yawa, sai ta ba da gudunmuwar ₦10,000. Allah ya saka wata da alheri, Allah ya riko da hannayenta. Da sauran wayanda suke ba da 5, 10, waye duka, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya ku, Allah kuma ya haɗa fuskokinmu, ya sa muna daga cikin wanda za mu sake halartar shekara mai zuwa. Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, Allah kuma ya karɓi ranmu muna musulmai, Allah kuma ya jikan mahaifanmu baki ɗaya, musamman shi mai wannan majalisi shi asali. To ga wata ta ba da 500 a ban babu koko da sharuwa. Kai babu koko yaƙin yi ta. To Allah ya saka da alheri.
Eh, an yi. Eh, wanda ta ba da 500 da za a mata addu'a an yi, Allah ya biya mata bukatunta, hajikan mahaifinta. Saboda haka jama'a, ba za mu tsawaita da yawa ba. A nan za mu kawo ƙarshen wannan zama insha Allah. Kuma daga ƙarshe ina nasiha da wasiyar cewa mata ku koma makaranta, shine magana ta ta ƙarshe. Kar ku zauna da jahilci dan Allah, domin wallahi zama da jahilci musiba ne. Wallahi duk abin da ke ja mana musiba a gidajen aure ina ne? Mugun jahilci ne yawa. Shi yasa wallahi ake sa matsala. Ki zauna kullun neman kuɗi, ki ta neman kuɗi hakki mutu babu addini, akwai matsala. Kuma kuɗin ba su samu ba, har yanzu ba su samu ba. Tun shekara nawa kike neman kuɗi ba su samu ba? Saboda haka da Allah a yi haƙuri, a riƙa skipping, ana adjusting ɗin abubuwa, ki riƙa samu. In ba ki da lokacin zuwa karatun safe, ki je akwai na rana, akwai kowane lokaci, akwai lokacin karatu da za a riƙa yi. An fahimta? In wani guri ya miki nisa, samu na kusa da ke ki riƙa zuwa. Kar dai a zauna da jahilci, shine abin da nake gaya muku. Don wallahi babban musibar da ke damun ƙasan nan na rigingimu, wallahi babban abin da ya jawo shi jahilci ne. Mugun jahilci yana taka rawan gani. Saboda haka ina kira zuwa ga mata a ji tsoron Allah, ku nemi makaranta ku shiga. Duk wanda ta san bata zuwa makaranta ta ji tsoron Allah, wanda ta daina ta ci gaba. Wannan shine magana ta ta ƙarshe. Ah, Malama Karima ta zo? Malama Karima ashe ta zo. To saboda haka muna mata barka da zuwa, kuma ba lokaci da za mu ba da dama a yi magana. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka Malama Karima da alheri. Ita ma tana daga cikin malaman da ake fama da gwagwarmayan karantar da yara. Kowa ya san Malama Karima sama da shekara 10, ya san ana fama. Yau ga ɗalibanta nan duk suna nan, na sani wasu sun yi aure, gashi na ana ta fama. Allah ta'ala ya sanya mata wannan aiki na ta ne, kuma har yanzu ba a daina ba. Allah ta'ala ya miki sakaya da gidan aljanna. Da sauran mutane wannan ban ambata ba, Malama Ummi da ta kirfa tafsiri ta mata so ta zo, Allah bai sa ba. Allah ya biya buƙata baki da ya ba da nadan niyya. Da haka Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina fata ban manta da komai ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.